Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Inda yau za mu tattauna kan nasarar da Ahmad Musa ya baiwa Kano Pillars da kuma tambayar da ake yi ko wannan nasara za ta dore a nan gaba. Ahmad Musa, fitaccen dan wasan Najeriya da ya taka rawar gani a matakin duniya, ya dawo gida don taimakawa ƙungiyarsa ta Kano Pillars a wasu yanayi. Amma shin nasarar da ya kawo za ta ci gaba da kasancewa tare da su? Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Ahmad Musa ya kasance babban jarumi a duniyar ƙwallon ƙafa na Najeriya da duniya baki ɗaya. Bayan taka rawar gani a ƙasashen waje, musamman a ƙungiyar Leicester City ta Ingila da kuma Al Nassr ta Saudiya, Musa ya yanke shawarar dawowa ƙungiyar Kano Pillars, inda ya sake sanya hannu kan yarjejeniya ta ɗan lokaci. Ya dawowa Kano Pillars, Musa ya taimaka sosai wajen inganta wasan ƙungiyar, inda ya kawo ƙwarewarsa ta ƙasa da ƙasa da kuma kyakkyawan jagoranci a filin wasa. Haka ya haifar da ci gaba mai kyau ga Pillars, suna samun nasarori a wasanni da dama a gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NPFL, Nigerian Professional Football League. To amma tambayar da ake yi a yanzu ita ce, shin nasarar da Ahmad Musa ya baiwa ƙungiyar za ta ɗore? Ko za ta tsaya ne kawai yayin da yake cikin ƙungiyar? Akwai ra'ayoyi mabambanta akan wannan batu. Bayan Kano Pillars suna fatan cewa dawowar Musa zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuzari. Ƙwarewarsa ta fuskar jagoranci tare da iya fitar da sakamako mai kyau a filin wasa ya sa ana ganin zai iya ci gaba da kasancewa ginshiƙi ga nasarorin ƙungiyar ko da bayan ya tafi. Nasarar da Musa ya kawo na iya ƙarfafa ƙungiyar ta samu sabbin 'yan wasa masu basira, idan hakan zai inganta ƙarfinsu bayan tafiyarsa. Hakan zai taimaka sosai wajen tabbatar da cewa ƙungiyar ba za ta dogara da mutum ɗaya ba. Ƙwarewar Ahmad Musa wajen taimakawa matasa, musamman sabbin 'yan wasan Kano Pillars, zai iya tabbatar da cewa suna da gwaninta da sanin yadda ake fitar da sakamako mai kyau. Duk da cewa Musa ba zai daɗe da su ba, idan aka gina ƙarfin ƙungiyar bisa tsarin jagorancinsa, wannan zai tabbatar da ɗorewar nasarori. Duk da cewa dawowar Ahmad Musa ta kawo ci gaba a ƙungiyar, akwai wasu ƙalubale ƙungiyar za ta fuskanta idan ya bar ƙungiyar. Wasu daga cikin waɗannan ƙalubale sun haɗa da rashin ƙwarewa bayan tafiyarsa. Bayan Musa ya tafi, ƙungiyar za ta iya fuskantar matsalar rashin ƙwarewa a filin wasa. Akwai buƙatar manyan 'yan wasa su tashi tsaye don maye gurbinsa. Sannan kuma akwai tashin hankali a gasar NPFL. Gasar NPFL na da matuƙar wahala, musamman idan aka yi la'akari da yadda wasu ƙungiyoyin ke samun ci gaba. Idan Kano Pillars ba su gaba da samun ƙwararrun 'yan wasa da jagoranci ba, nasarorin da aka samu za su iya dushewa. Ƙarshe dai, nasarar da Ahmad Musa ya baiwa Kano Pillars ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar. Amma tambayar ita ce, shin wannan nasara za ta ɗore bayan tafiyarsa? Ko da yaushe dawowarsa ta zama kyakkyawan labari ga ƙungiyar da magoya bayanta, sai za a buƙaci ƙarin ƙoƙari daga ƙungiyoyin don tabbatar da ɗorewar nasarorin da Musa ya taimaka wajen kawowa. Muna fatan wannan labarin ya baku haske kan wannan batu. Kada ku manta, ku yi subscribe a shafin labaranmu na yau da kullum na samun sabbin labarai masu ƙayatarwa daga duniyar ƙwallon ƙafa da sauran fannoni da dama. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai an jima.